Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na karatun Littafi Mai Tsarki a cikin shekara guda. Rana ta yau za mu yi karatu a cikin Sarakuna ta biyu, Sura 7 da 8 da 9. Za mu yi karatu tare sannu a hankali. Amma Elisha ya ce, "Kasa kunne ga abin da Ubangiji ya ce, gobe war haka za a sayar da mudu na lallausan gari a bakin shekel guda, da mudu 2 na sha'ir a bakin shekel guda a ƙofar Samariya." Amma dogarin da yake tare da sarki ya ce wa Elisha, "Ko da Ubangiji kansa zai buɗe tagogin sama, wannan abu ba zai yiwu ba." Elisha kuwa ya ce, "Za ka gani da idanunka, zai faru, amma ba za ka ci ba." Akwai mutum huɗu kutare waɗanda suke zaune a bakin ƙofar gari, sai suka ce wa junansu, "Me ya sa muke zaune nan har mu mutu? Idan mun ce bari mu shiga birni, yunwa tana birnin, za mu mutu a wurin. Idan kuma mun zauna a nan, za mu mutu. Saboda haka bari mu tafi sansanin Suriyawa, idan sun bar mu da rai, za mu rayu, idan kuwa sun kashe mu, za mu mutu. Sai suka tashi da magariba suka tafi sansanin Suriyawa. Da suka isa gefen sansanin Suriyawa, sai suka tarar ba kowa a garin, gama Ubangiji ya sa sojojin Suriyawa suka ji amon karusai da na dawakai da na babbar rundunar soja. Sai suka ce wa junansu, "Ai, sarkin Isra'ila ya yi hijira da sarakunan Hittiyawa da na Masarawa za su zo su fāɗa mana." Saboda haka suka gudu da almuru, suka bar alfarwansu da dawakansu da jakunansu, suka bar sansanin yadda yake, suka tsira da rayukansu. Sa'ad da kutaren nan suka zo sansanin, sai suka shiga wata alfarwa, suka ci suka sha, suka kwashe azurfa da zinariya da tufafi, suka tafi suka ɓoye. Suka koma suka shiga wata alfarwa kuma, suka kwashe abubuwan da suke cikinta, suka tafi suka ɓoye su. Sa'an nan suka ce wa junansu, "Ba mu kyauta ba, yau ranar albishir ce, idan mun yi shiru, mun jira har safe, wani mugun abu zai same mu. Domin haka bari mu tafi mu faɗa a gidan sarki." Sai suka tafi wurin masu gadin ƙofar birnin suka ce musu, "Mun tafi sansanin Suriyawa ba mu ga kowa ba, ba mu kuma ji motsin kowa a wurin ba. Ba kowa a wurin sai dawakai da jakai a ɗaure, alfarwai kuma suna nan yadda suke." Sa'an nan masu tsaron ƙofar birnin suka aika a faɗa a gidan sarki. Sai sarki ya tashi da dare ya ce wa fadawansa, "Bari in faɗa muku irin sharrin da Suriyawa suka yi a kanmu. Sun sani muna fama da yunwa, domin haka suka fita daga sansanin suka ɓuya a karkara, suna nufin sa'ad da muka fita daga birni, sai su kama mu da rai, sa'an nan su shiga birni. Ɗaya daga cikin fadawan sarki ya ce, "A sa waɗansu mutane su ɗauki dawakai biyar da suka ragu cikin birni, idan ba su tsira ba, za su zama kamar sauran Isra'ilawan da suka riga suka mutu. Bari mu aika mu gani." Aka ɗibi mahayan dawakai biyu, sarki kuwa ya aike su su bi bayan sojojin Suriyawa, ya ce musu, "Ku tafi ku gani." Sai suka bi bayansu har zuwa kogin Urdun, suka ga tufafi da makamai barjat ko'ina a hanya, waɗanda Suriyawa suka zubar lokacin da suke gudu. Sai manzannin suka komo suka faɗa wa sarki. Sa'an nan mutane suka fita, suka washe sansanin Suriyawa, aka kuwa sayar da mudu na lallausan gari da mudu 2 na sha'ir a bakin shekel ɗaya-ɗaya, kamar dai yadda Ubangiji ya faɗa. Sarki kuwa ya sa dogari wanda ya raka shi wajen Elisha ya tsare ƙofar birni. Sai mutane suka tattake shi a ƙofar har ya mutu, kamar yadda annabi Elisha ya faɗa sa'ad da sarki ya tafi wurinsa. Ya faru daidai yadda annabi Elisha ya ce wa sarki, za a sayar da mudu 2 na sha'ir da mudu na lallausan gari a bakin shekel ɗaya-ɗaya gobe war haka a ƙofar birnin Samariya. Dogarin ya ce wa Elisha, "Ko da Ubangiji da kansa zai buɗe tagogin sama, wannan abu zai yiwu ke nan?"
Elisha kuwa ya ce, Za ka ga da idanunka, amma ba za ka ci ba. Haka kuwa ya zama, gama mutane suka tattake shi a ƙofa har ya mutu. Elisha kuwa ya ce wa matar da ɗanta ya Bari in ƙara fara. Elisha kuwa ya ce wa matar da ya tā da ɗanta daga matattu, Ki tashi, ke da gidanki, ki zauna duk inda kika samu, gama Ubangiji ya sa a yi yunwa a ƙasar har shekara 7. Sai matar ta tashi ta yi kamar yadda annabi Elisha ya faɗa mata. Ta tafi, ita da iyalinta suka zauna a ƙasar Filistiyawa har shekara 7. A ƙarshen shekara 7 ɗin matar ta komo daga ƙasar Filistiyawa, ta tafi wurin sarki ta roƙe shi a mayar mata da gidanta da gonarta. A lokacin kuwa sarki yana tare da Gehazi, wato, bawan annabi Elisha, ya ce, Ka faɗa mini dukan mu'ujizan da Elisha ya yi. A sa'ad da yake faɗa wa sarki yadda Elisha ya tā da matacce, sai ga matar da ya tā da ɗanta daga matattu ta zo ta roƙe shi ya mayar mata da gidanta da gonarta. Sai Gehazi ya ce, Ran sarki ya daɗe, ai, ga matar, ga kuma yaronta wanda Elisha ya tashe daga matattu. Da sarki ya tambayi matar, sai ta faɗa masa dukan labarin. Sarki kuwa ya sa wani bafade ya mayar mata da dukan abin da yake nata da dukan amfanin gonakin, tun daga ran da ta bar ƙasar har ranar da ta komo. Elisha kuwa ya tafi Dimashku, a lokacin kuwa Ben-Hadad sarkin Suriya yana ciwo. Aka faɗa masa cewa, Annabi Elisha ya zo yana nan. Sai sarki ya ce wa Hazayel, ɗaya daga cikin fadawansa, Ka ɗauki kyauta, ka tafi wurin annabin Allah ka sa ya roƙar mini Ubangiji, ko zan warke daga wannan cuta. Hazayel kuwa ya tafi wurin Elisha tare da kyauta iri-iri na kayan Dimashku. Raƙuma 40 ne suka ɗauka kayan. Da ya tafi ya tsaya a gabansa ya ce, Ɗanka Ben-Hadad sarkin Suriyawa ya aiko ni wurinka don yana so ya ji ko zai warke daga wannan cuta. Elisha kuwa ya ce masa, Tafi ka faɗa masa zai warke, amma Ubangiji ya nuna mini lallai zai mutu. Sai Elisha ya kafa wa Hazayel ido yana kallonsa har Hazayel ya ji kunya. Elisha kuwa ya fashe da kuka. Hazayel ya ce, Me ya sa shugabana yake kuka? Elisha ya amsa ya ce, Domin na san irin muguntar da za ka yi wa jama'ar Isra'ila, za ka ƙone kagaransu da wuta, ka karkashe samarinsu da takobi, za ka kuma fyaffyaɗe ƙananansu a ƙasa, ka tsattsage matansu masu ciki. Hazayel kuwa ya ce, Ni wane ne? Ina na sami wannan iko? Ni ba kome ba ne. Elisha ya amsa ya ce, Ubangiji ya nuna mini za ka zama sarkin Suriya. Sa'an nan Hazayel ya tashi daga wurin Elisha ya koma wurin Ben-Hadad. Ben-Hadad ya tambaye shi, Me Elisha ya faɗa maka? Sai ya ce, Ya faɗa mini cewa lallai za ka warke. Amma kashegari sai Hazayel ya ɗauki bargo ya tsoma a ruwa, sa'an nan ya rufe fuskar sarki da shi har ya mutu, sai ya hau gadon sarautarsa. A shekara ta biyar ta sarautar Yehoram ɗan Ahab sarkin Isra'ila, Yoram ɗan Yehoshafat sarkin Yahuza ya ci sarauta. Yana da shekara 32 da haihuwa sa'ad da ya ci sarautar. Ya yi shekara 8 yana sarauta a Urushalima. Ya bi halin sarakunan Isra'ila, kamar yadda gidan Ahab ya yi, gama ya auri ’yar Ahab. Ya aikata mugun abu a gaban Ubangiji. Duk da haka, Ubangiji bai hallaka Yahuza ba, saboda bawansa Dawuda, tun da yake ya alkawarta zai ba shi haske, shi da ’ya'yansa har abada. A zamanin Yoram, Edomawa suka tayar wa Yahuza, suka naɗa wa kansu sarki. Sa'an nan Yoram ya haye zuwa Zayir tare da dukan karusansa, sai ya tashi da dare da shugabannin karusansa, ya bugi Edomawan da suke kewaye da shi, amma sojojinsu suka gudu zuwa alfarwansu. Haka kuwa Edom ta tayar wa Yahuza har wa yau, a lokacin kuma Libna ta tayar wa Yahuza. Sauran ayyukan Yoram da dukan abin da ya yi, an rubuta su a littafin tarihin sarakunan Yahuza. Yoram kuwa ya mutu, aka binne shi a makabartar kakanninsa a Birnin Dawuda. Ahaziya ɗansa ya gāji sarautarsa. A shekara ta 12 ta sarautar Yehoram ɗan Ahab sarkin Isra'ila, Ahaziya ɗan Yoram Sarkin Yahuza ya ci sarauta. Ya ci sarauta yana da shekara 22 da haihuwa, ya kuwa yi mulki shekara guda a Urushalima. Sunan tsohuwarsa Ataliya, jikanyar Omri sarkin Isra'ila. Ya ɗauki halin gidan Ahab, ya aikata mugun abu a gaban Ubangiji kamar yadda gidan Ahab ya yi, gama shi surukin gidan Ahab ne. Sarki Ahaziya kuwa ya tafi tare da Yehoram ɗan Ahab don su yi yaƙi da Hazayel sarkin Suriya a Ramot cikin Gileyad. Suriyawa suka yi wa Yehoram rauni, sai Sarki Yehoram ya koma zuwa Yezireyel don yă yi jiyyar raunukan da Suriyawa suka yi masa sa'ad da yake yaƙi da Hazayel sarkin Suriya. Sai Ahaziya ɗan Yoram Sarkin Yahuza ya tafi ya ziyarci Yehoram ɗan Ahab cikin Yezireyel saboda yana ciwo. Elisha kuwa ya kirawo ɗaya daga cikin annabawa matasa ya ce masa, Ka sha ɗamara, ka ɗauki wannan kurtun mai, ka tafi Ramot Gileyad. Sa'ad da ka isa can, sai ka nemi Yehu ɗan Yehoshafat, wato jikan Nimshi, ka shiga, ka sa ya tashi daga wurin abokansa, ka kai shi cikin ɗaki. Sa'an nan ka ɗauki kurtun man, ka zuba masa a kā, ka ce, Ubangiji ya ce ya keɓe ka sarkin Isra'ila. Sa'an nan ka buɗe ƙofa ka gudu, kada ka tsaya. Sai saurayin annabin ya tafi Ramot Gileyad. Sa'ad da ya isa, sai ga shugabannin sojoji suna taro, sai ya ce, Ina da saƙo dominka, ya shugaba. Yehu kuwa ya ce, Wane ne a cikinmu? Sai ya ce, Kai ne, ya shugaba. Sai Yehu ya tashi ya shiga ɗaki, saurayin kuwa ya zuba masa mai a kā, ya ce, Ubangiji Allah na Isra'ila ya keɓe ka sarkin jama'arsa, wato Isra'ila. Za ka hallaka gidan Ahab maigidanka, domin in ɗau fansar jinin annabawa bayinsa, da fansar jinin sauran bayin Ubangiji a kan Yezebel, gama dukan gidan Ahab zai hallaka. Zan datse wa Ahab kowane ɗa namiji, bawa ko ’yantacce cikin Isra'ila. Zan mai da gidan Ahab kamar gidan Yerobowam ɗan Nebat, da kuma kamar gidan Ba'asha ɗan Ahija. Karnuka za su cinye Yezebel a cikin Yezireyel, ba wanda zai binne ta. Sa'an nan ya buɗe ƙofar ya gudu. Da Yehu ya fita zuwa wurin sauran shugabanni, sai suka tambaye shi, Lafiya kuwa? Me ya sa mahaukacin nan ya zo wurinka? Sai ya ce musu, Ai, kun san mutumin da irin maganarsa. Suka ce, Ba mu sani ba, sai ka faɗa mana. Shi kuwa ya ce, Ya faɗa mini wai Ubangiji ya ce ya keɓe ni sarkin Isra'ila. Sai kowane mutum a cikinsu ya yi maza ya tuɓe rigarsa ya shimfiɗa a kan matakan, sa'an nan suka busa ƙaho suna cewa, Yehu ne sarki. Ta haka Yehu ɗan Yehoshafat, wato jikan Nimshi, ya tsayar wa Yehoram. A lokacin Yehoram tare da dukan Isra'ila suna tsaron Ramot Gileyad, don kada Hazayel sarkin Suriya ya fāɗa mata. Amma Sarki Yehoram ya komo Yezireyel don yă yi jinyar raunukan da Suriyawa suka yi masa sa'ad da ya yi yaƙi da Hazayel sarkin Suriya. Sai Yehu ya ce, Idan wannan shi ne nufinku, to, kada kowa ya zurare ya tafi ya ba da labari a Yezireyel. Sa'an nan Yehu ya hau karusarsa ya tafi Yezireyel, gama a can ne Yehoram yake kwance. Ahaziya Sarkin Yahuza ya gangara don yă gai da Yehoram. Mai tsaro kuwa yana tsaye a kan hasumiya a Yezireyel, sai ya hangi rundunar Yehu sa'ad da yake zuwa, ya ce, Na ga wata runduna. Sai Yehoram ya ce, Ka aiki wani ya hau doki ya tafi ya tarye su, su tambaye su ko lafiya? Sai wani mutum ya hau doki ya tafi ya tarye su, ya ce, Sarki ya ce, Lafiya kuwa? Sai Yehu ya ce, Ina ruwanka da lafiya? Kewaya ka bi bayana.
To.
Mai tsaro kuma ya ce, Manzo ya kai wurinsu, amma bai komo ba. Ya kuma aiki wani na biyu a kan doki ya je wurinsu ya ce musu, Sarki ya ce, Lafiya kuwa? Yehu ya amsa ya ce, Ina ruwanka da lafiya? Kewaya ka bi bayana. Mai tsaro ya sāke cewa, Ya kai wurinsu amma bai komo ba. Ina ganin sukuwar kamar irin ta Yehu jikan Nimshi, gama yakan yi sukuwa da hauka. Yehoram kuwa ya ce, Ku shirya karusa. Suka shirya masa karusa. Sa'an nan Yehoram sarkin Isra'ila da Ahaziya Sarkin Yahuza suka fita, Kowa a cikin karusarsa, suka tafi su taryi Yehu, suka sadu da shi a daidai gonar Nabot mutumin Yezireyel. Da Yehoram ya ga Yehu, sai ya ce, "Lafiya dai?" Yehu ya ce, "Ina fa lafiya, tun da karuwanci da sihirin uwarka Yezebel sun yi yawa haka?" Yehoram kuwa ya juyar da karusarsa baya ya gudu yana ce wa Ahaziya, "Maƙarƙashiya ce, ya Ahaziya!" Sai Yehu ya ja bakansa da iyakar ƙarfinsa ya ɗirka wa Yehoram kibiya, ta sha zarar zuciyarsa, sai ya ɓingire cikin karusarsa. Yehu ya ce wa Bidkar, "Ka ɗauke shi ka jefar a gonar Nabot mutumin Yezireyel, gama ka tuna sa'ad da ni da kai muke kan dawakai muna biye da Ahab tsohonsa, yadda Ubangiji ya faɗi wannan magana a kansa cewa, Hakika kamar yadda jiya na ga jinin Nabot da na ’ya'yansa, ni Ubangiji zan sāka maka saboda wannan gona. Yanzu sai ka ɗauke shi, ka jefar da shi a wannan gona, kamar yadda Ubangiji ya faɗa." Da Ahaziya sarkin Yahuza ya ga haka, sai ya gudu ta hanyar Bet Haggan. Yehu kuwa ya bi shi ya ce, "Shi ma a harbe shi." Sai suka harbe shi a cikin karusarsa a hawan Gur, wanda yake kusa da Ibleyam. Sai ya gudu zuwa Megiddo ya mutu a can. Fadawansa suka ɗauke shi a cikin karusar zuwa Urushalima, suka binne shi a kabarinsa tare da kakanninsa a birnin Dawuda. Ahaziya ya ci sarautar Yahuza a shekara ta 11 ta sarautar Yehoram ɗan Ahab. Da Yezebel ta ji Yehu ya zo Yezireyel, sai ta shafa wa idanunta launi, ta gyara gashin kanta, sa'an nan ta leƙa ta taga. Da Yehu ya shiga ƙofar gari, sai ta ce, "Kai Zimri, mai kashe maigidansa, me kake yi a nan?" Sai ya ɗaga idanunsa wajen tagar ya ce, "Wa yake wajena?" Sai bābānni biyu ko uku suka dube shi. Shi kuwa ya ce, "Ku wurgo ta ƙasa." Sai suka wurgo ta ƙasa, jininta ya fantsama a jikin bango da jikin dawakan da suka tattake ta. Sa'an nan Yehu ya shiga gida, ya ci ya sha, ya ce, "Kun san yadda za ku yi da wannan la'ananniyar mace, ku binne ta, gama ita ’yar sarki ce." Amma da suka tafi don su binne ta, ba su tarar da kome ba sai ƙwaƙwalwa da ƙafafu da tafin hannuwanta. Allah sarki! Sai suka komo suka faɗa masa suka ce, sai ya ce musu, "Wannan ai faɗar Ubangiji, wanda ya faɗa ta bakin bawansa Iliya Batishbe ya ce, Karnuka za su cinye naman Yezebel a cikin Yezireyel, gawar Yezebel za ta zama wa ƙasa taki a Yezireyel, don kada wani ya iya cewa, Wannan ita ce Yezebel." To, turƙa shi, lallai wannan labari kam akwai ƙayatarwa. Allah ya kyauta. Da wannan dai shine muka zo ƙarshen karatunmu na yau. In Ubangiji bai bayyana ba, za mu ci gaba a gobe. Kamar kullum, sunana Lami Wamdeo a gona Almasihu nake cewa mu huta lafiya.